Gimbiya, gimbiya.
To a halin yanzu dai an karkare muƙabala, komai kuma ya zo ƙarshe. Bari kuma ku ga yadda jama'a suke fitowa daga gurin da aka gabatar da wannan muƙabala.
To mai girma kuma da zai ce wani abu? Zai ce wani abu?
Ya kamata. To alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd, yan uwa mahalarta wannan majalisi, wannan taro, kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda dai aka sanar kuma aka faɗakar lungu da saƙo ta kafofin sadarwa cewa lallai za a yi wannan zama don a tattauna tsakanin shi Malam Abdul Jabbar da sauran banzan wato malamai da suka fito daga bangarori daban-daban. Gashi a yanzu muna nan hukumar shari'a, an gabatar da wannan taro lafiya, an kammala shi lafiya. Kuma sannan shi alkali da aka ɗora shi akan yayi shari'a akan wannan yayi hukunci Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce ta sa mu al'amarin zuwa ga gwamnati, ita kuma za ta kalle shi ido na basira ta san me za ta. Muna fatan yadda kowa zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah.
Alhamdulillah.
Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya nuna wannan rana, rana ce dai da aka daɗe ana ta jiranta, kuma alhamdulillah wajibi ne aiwa mai girma gwamnan jihar Kano godiya ta musamman, duba da yadda ya sa hali aka yi wannan zama. Haka kuma shi ma kwamishina na Religious Affairs, faɗi tashin da ita yi da ita kanta hukuma ta shari'a, da kuma alhamdulillah yadda malamai da jami'an tsaro kowa da kowa dai ya ba da haɗin kai aka yi wannan zama lami lafiya. Kuma alhamdulillah wannan zama duk mutumin da ya saurara ya je yadda aka fito da abubuwa, ya je yadda aka riƙa wato ruwan hujjoji, ya ji kuma yadda wanda aka tuhuma ya kasa kare kansa a koda gaba guda ɗaya, gaskiya a bayyane take. Kuma alhamdulillah shi kansa Profesa Salisu Shehu a matsayinsa na jagoran wannan zama ya fitar da hukunci a bayyane, ya faɗi irin yadda Abdul Jabbar ya kasa kare kansa a koda gaba guda ɗaya. Wannan ya wajaba shi a kankin kansa ya ji tsoron Allah. Wannan rayuwa takaitacciya ce, kuma in dan duniya mutum yake wannan hujja ta tsaye a gabansa a fili, wajibi ne ya tuba, wajibi ne ya ba Allah, wajibi ne ya fahimci cewa abin da zai gina a kansa lokaci ne. Kul mata'ud duniya qalil, jin daɗi ne na rayuwar duniya na kankani, in ma an ji daɗin kenan, ba kuma jin daɗi ga duk mutumin da yake zai zare takwabinsa akan manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala shirya da mu gaba ɗaya.
Masha Allah. To, kwamishina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ni gaskiya farin ciki na wato ba zai misaltu ba a wannan rana, domin kusan kalubalen yana kan gwamnatin jiha. Kullum ana ta maganganu, musamman kuma ana magana hukumar shari'a ga halin da ake ciki, an ƙi a zo a yi wannan abu. To yau dai Allah ya sa an zo an yi, kuma an yi lafiya, an ga irin abubuwan da suka faru, kuma yanzu duniya da za a saka mata kowa ya gani ya yi hukunci, musamman a samari da shi profesa ya a ƙarshe ya yi bayanin irin yadda abubuwa suka gudana a cikin wato bayanin da kowa ya fahimta. Don haka muna gode wa Allah akan wannan abu da aka zo aka yi lafiya, musamman babu wani tashin hankali da aka yi mu a nan hukumar shari'a. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma muna fata Allah maɗaukakin sarki ya zaunar mana da jihar Kano lafiya da kuma ƙasar mu lafiya da musulunci. Assalamu alaikum.
To sai ji.
Tun da kayan da kwamishina ai kamar da ni kai.
Ai gwara. Zai a ƙarshe. Game da yadda wannan zama ya kasance.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zama ya yi kyau.
Na motar malamin ya jawo ta.
Kuma an yi taro lafiya, an gama lafiya. Kuma malamai sun ba da gudunmawa. Kuma alhamdulillah muna godiya shi kansa gwamna, Allah ya saka masa alkhairi da ya ba da cikakken gudunmawa ta a taron. Kuma kwamishina na addini
Shi ma muna masa godiya. Nan ma hukumar shari'a, ma'aikatanmu da aka haɗu da su aka yi wannan aiki, sun ba da gudunmawa sosai don sun ba da haɗin kai. Kuma an yi taro na ilimi, an yi taro na hujjoji, an yi shi lafiya, an gama lafiya. Muna fata tunda inda gaskiya ta bayyana dukkan kowa ya zama na ya bi gaskiya. Allah kuma ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha.
Amin.
Na topic ɗaya bayan ɗaya, inda gaskiya ta bayyana aiki da ita. Amma yanzu a zo a ce kawai magana wannan ma da aka yi ta tsawon lokaci, awoyi, a yi ta aminci 10. To sai wallahi akwai buƙatar shawara ta shine sai a ɗauki topic one by one, kuma a bashi lokaci a tauna shi sosai.
Yanzu kamar a baka dama musamman a ce akwai wata oda da ya kamata a tsaya, kamar wacce ce oda?
Shi ne mawdu'an da ya kamata a dawo da su a tauna su ɗaya bayan ɗaya, kuma a ba su lokaci isasshe.
Yanzu wannan.
Baka gamsu ba kenan ala gaba? Eh, a tsarin da aka yi gaskiyar magana ba gamsuwa ce ban ba, girman abin ya wuce wannan tsarin da aka yi. Akwai buƙatar a baka dama nan gaba? Ana ganin ana da girman abin ya cancanci a ba da damar, ya kamata a bayar. Domin me addinin za mu ce ta matsalar nan ta fantsama a duniya, ba wai ƙirƙirar ta ne nake ba, duk wanda yake bibiyar ya sani.
Misali ɗalibai na ilimi in suna so su kamar wayansu littattafai za su
Shi maudu'in nan kamata ya muka ɗauki shawarar da nake baran aka ɗauki guda ɗaya sai a tattauna shi, a bar shi hukunta kansa.
Kamar yanzu ɗaliban ilimi.
In mun gama shi sai a kuma sa wani, sai a kuma tattauna shi haka har a gama.
Yanzu ɗaliban ilimi in suna so su ɗora a kan bayanan yadda za su samu gaskiya, wayansu littattafai za su bi don su samu wannan?
Karatuttuka na za su bi. Duk ina faɗar kowace magana da inda take, kuma an duba za a ganta, ba magana ɗaya ta.
Ya.
To ni sunana Dr. Muhammad Rabi Umar Rijiyar Lemo, kuma na fito a ɓangaren zauren haɗin kan malaman Kano, ɓangaren abin da ya shafi Ahlus Sunna ko yin Izala da ake cewa.
To gashi an gabatar da wayannan wato tattaunawa, wayannan abubuwa guda tara da kuka yi, mai sauraro zai so ya san su.
Alhamdulillah guda shida aka samu yi, ba su kai tara ba, kuma kamar yadda masu saurare suka ji an yi maganar danganawa Annabi sallallahu alaihi wasallam fyaɗe. Auren da yi da matarsa Nana Safiya an kira shi da fyaɗe, an yi wannan magana cewa a nuna inda hakan ya tabbata. Sannan an yi maganar batun cewa wata mata ta zo ta ce tana sha'awar Annabi, kuma an yi batun cewa manzo Allah ya bi wata mata ya biya mata buƙata. An yi batun sifata manzo Allah da shan giya, an yi batun sifata manzo Allah da tsoro, da cewa langwai da dai irin waɗannan abubuwa haka har guda shida aka yi su ɗaya bayan ɗaya. Kuma alhamdulillah duk wanda ya halarci wannan guri ya ga yadda abu ya gudana. Na farko dai an sanya dokoki da tsari, kuma ta ɓangaren mu alhamdulillah ba wanda ya karya ko doka ƙwaya ɗaya. Can ɓangaren kuma kowa ya ga abin da ya faru.
To maganan isnadi ko kuma matan na hadisi yadda ake tantance shi, wani hanyoyi ne don ɗaliban ilimi su gane kuma su fitar da gaskiya?
Eh, eh, wannan abu ne dogo ai, fanni ne da yake mai zaman kanshi, kuma akwai rubuce-rubuce da yawa na malamai. Haka zai wahala a ce a wannan zama ce ga yadda ake yi, amma malamai sun yi bayani daki kuma
Nuna masa an buɗo littattafan nan kuma ya kasa nuna inda waɗannan maganganu suke. Wannan babu shakka abin godiya ne ga Allah subhanahu wataala. Na ɗaya, cewa wannan maganganun ba wanda ya jingina su zuwa ga annabi idan ba shi ba. Abu na biyu shine waɗannan maganganu babu wani sahabi da ya jingina wa annabi. Abu na uku shine littattafan nan da yake cewa maganganun suna ciki, ya tabbata cewa babu koda guda ɗaya cikin maganganun nan guda shida waɗanda ya jingina su zuwa ga wannan littattafai, ko dai Bukhari ko Muslim ko Musnad na Imam Ahmad ko kuma littafi na Al-Musnad na Imam Al-Baihaqi, Imam Al-Hakim. Duka kowa ya ji cewa babu ko ɗaya a cikin waɗannan abubuwa da ya ambata, babu ko ɗaya a cikin waɗannan littattafai.
Ya ce fa ku ba shi dama a nan gaba ku zo ku yi ku da shi.
A bai aka tambayi wanda
To batun a bashi dama kusan ai dama can ana bashi dama. Ni da nake magana Kabir Bashir na aika masa da takarda Kusan shekara 2 baya ko 3, wanda shine ya bayi da yake amsa wannan takardar na rubuta masa wannan littafi na Izahatu Sitar.
cewa wani abun mamaki ma
Sannan kuma still malamanmu da dama suna neman sa, Malam Alkasim yana neman sa, Dr. Rabi'u ya neme shi, ba adadi, kowa a cikin yana neman sa akan yanzu a wannan tattaunawa yake har ta kai ga gwamnati ta shigo ciki. Kuma ƙofa a buɗe take, duk sanda yake buƙatar tattaunawa babu shakka yana da lambobin mu, shine dai ba mu san lambar da za mu same shi ba. Idan mun kira lambar sa ko da yaushe a kashe, da ya ba da lambar da za mu tuntuɓe shi mu same shi, domin idan yana da wata buƙata na wata muƙabala a shirye muke insha Allah ta'ala a kowane lokaci.
Ina wakiltar Majalisar Sunna ta Ɗariƙar Tijjaniya ta Kano.
Allah gafarta malam, gashi an zo an yi musayar kalamai, kowa ya bayyana ra'ayoyinsa da kuma hujjojinsa. Ya kuka kalli wannan?
Eh, wannan abu ne wanda yake dama shi ne ranar da ake nema, kuma alhamdulillah gashi Allah ya kawo an kuma tattauna, kuma babu shakka ya bayyana cewa wayannan zantuka nasa ne, ba wai malaman musulunci ne suka faɗa ba. Kuma a cikin tattaunawa na ya fito masa da hukuncin wanda ya keta abin da musulman jumhurin malaman musulunci ke kansa tun daga zamanin sahabbai har zuwa yau. Shi a gurinsa tun daga zamanin sahabbai zuwa yau duk akan bata ake. Kaga wannan babban bata ne wanda ya kamata mutum ya yi kansa gyara in dai lafiyarsa kalau. Saboda haka wannan shine mu ne wa Allah godiya da wannan abu da faru, kuma muna ba shi shawara cewa kan ya tuba din, domin shine zai zama lafiya. Assalamu alaikum.
Malam, baka ce komai ba. Eh, to gashi an tashi daga wannan muƙabala. Me za ka faɗa wa jama'a da suke biye da wannan?
Eh, gaskiya ne. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Abin da zan gaya wa jama'a, su ci gaba da kasancewa cikin dakon fitar wannan sako, kuma idan ya fita na tabbatar jama'a mahankalta za su ji abin da ya gudana. Don haka wannan zai ƙara tabbatar musu in wani abu ya ƙara faruwa nan gaba irin wannan, to shi ma zai zama irin wannan ne, an faɗe shi da molanka babu dalili. Inda za a kuma cewa a zauna, to ba za a samu nan dalilan ba, kamar yadda aka rage ana yi a shekarun baya, yanzu an yi an gani babu dalilai. To haka dukkanin sanda mutum ya ji wani abu a musulunci ya rusa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko matansa ko iyalansa ko sahabbansa.
Yanzu kuma ga bayanin Profesa Salisu Shehu akan yadda hukunci zai kasance.
Shine a kowace gaba duk tambayar da aka gabatar ma Malam Abdul Jabbar baya tsayawa a kan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi a kan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci, na biyu yana cewa a tsaya a kan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana, amma shi ne in ya tashi baya tsayawa a kan maudu'i guda ɗayan, sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi adiresin ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa. Kuma abin da ake buƙata a kan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza ya gani, in an buƙaci cewa ya buɗe littafin karanto ma mutane, still sai ya ba da uzurin cewa babu lokacin da zai buɗo littafin karanto ma mutane.
Kai bayani ba. Shine alƙawo fil yammi da ake faɗa. Abin da yake kawo dole magana ta shiga cikin magana, karatu ne da yake mai faɗi aka takure shi a amsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi yanzu magana da yake ta cewa an ce maɓalli ya datti ai kisa, ya kamata mu kaddara rai, duk da na'am annabi ya cancanci girmama, amma ba da irin wannan hanyar ba. Da farko ina son sunna cikin nukudodin da nake son in an samu lokaci a tauna mu tsarkake musulunci. Wallahi jama'a, duk wani hadisi da kuka sani da aka ruwaita annabi ya ce a kashe wani, a kashe wanci, an burma wa mace wuka da ɗa a ciki ya faɗo, wata riwayar tagwaye ne sun zubo, bayan ta haifa min ƴaƴaye zara ta kyawawa kamar lu'ulu'u. Wallahi duk ƙarya aka yi wa ma'aiki. Allah ya umarce shi da afuwa, afuwa yake. In ka ji an taɓa annabi an kisa, ba shi yasa ba, wasu ne a masu kishi. Amma mu daina nasabta kisa kisa kisa. A yau gashi ana ɓata mana sunan addini. Yanzu mun ce maɓallin annabi yadda ta a kashe mutum.
Amma yana cikin littattafan mu annabi wal iyazu billahi yayi wari kan a rufe shi. Amma mai faɗar wannan radiyallahu anhu, mai cewa ɗan maɓallinsa ya datti a kashe shi, mai ce masa yana ca da mutane su yi tsirarar shafa jikinsu radiyallahu anhu, mai cewa ɗan maɓalli ya yi datti a kashe shi, mai cewa ya kwakuma annabi yana gogar jikinsa bai taɓa jin fata mai laushi, yana sumbanta kashin annabi ko bai taɓa jin fata mai laushin ta annabi ba, shi kuma radiyallahu anhu. Wannan irin tunani ne wannan. Ni a gani na akwai buƙatar zamani ya sauya, al'amura sun zo sababbi, ƙalubale ya sabunta. Mu tsaya lallai irin kowane zamani da ƙalubalensu, mu ma ga irin namu, shine mu tsaya a cashe, a rege, a fitar da ƙararren da aka cusa su cikin littafai domin a tsarkake ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba komai sai wannan.